Sanadi na so shi ya saka ni a tarko, tarko na so wanda ba zai iya wucewa ba. La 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 la. Sanadi na so shi ya saka ni nake ta maye. Sanadi na so mai sa kuka.
Ba na kashe shi ba yallaɓai. Wallahi yallaɓai ba na kashe shi ba. Yallaɓai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yallaɓai ba fa ni na kashe shi ba.
Shut up now! Shut up!
Abin da za a yi, ki tsaya akan gawan nan. Ni zan tafi ofis. Kira Dr. Sadiya, ki ce ta zo ta yi mana bincike.
Okay, sir.
Eh.
Thank you, sir.
Okay.
Hello, doctor. Ga address nan zan turo muku yanzun nan, ina so ku zo ku min bincike. Okay, sir.
Sanadi na so shi ya saka ni a tarko, tarko na so wanda ba zai iya wucewa ba. La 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 la.
Salamu alaikum.
Ban yi nadaman ganin ki ba.
Dama na riga na tabbatar cewa sai kin zo gidana, kin zo kin same ni. Ina nan ina jiran ki dama.
Ban yi nadamar saka ki a cikin matsalata da na yi ba. Sai dai ina so ki bani amsar tambaya ta guda ɗaya da zan miki. Wane ne wannan mutumin da kika kira a waya? Kike ƙoƙarin ki sa shi a matsala, sannan kuma menene dalilin ki na kiran 'yan sanda da kika yi?
Fadila, kin riga kin san ni tun da ba ni da yafiya ga abokin gaba, bare wanda ya daɗe da ya min tabo a cikin zuciyata. Kiran da kika gaya min ga abin da ya faru, a nan ne na samu damar rama abin da aka min, ciwon da aka daɗe aka dasa min shi a cikin raina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainab. Zainab, ya zaki mun haka? Zainab, Zainab. Zainab, yanzu ya zaki mun haka saboda Allah da Annabi? Ya zaki mun haka?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ranka ya daɗe, ina tunanin gidan nan ba shi ne wanda aka yi mana kwatance ba. Saboda yanayin gidan in ka duba za ka ga gaba ɗaya bai kama da irin kamar na criminal haka na marasa gaskiya ba.
Gaskiya ni ma ina tunanin ina ban kama. Mu juya. A lafiya ne. Ina ciki ne ina sallah kuma gashi mata gidan ba ta nan. Ko lafiya?
Mun samu promotion da na rashin gaskiya.
Ko za ku zo ku duba.
Sajan! Ranka ya daɗe. Kai waye kai?
Sunana Barista Abbas.
Sajan, mu yana gaba nan ba ne.
Kar dai a ce shine Abbas Matawallen da kike bani labari.
Wallahi.
A yanzu Abbas, an riga da an kai shi kotu, an yanke masa hukunci. Ba ni da hujjan da zan gabatar a gaban manyana. Kai kaɗai ne Sadiq hujjata. Saboda na riga da na sanarwa shugabana cewa na ga Abbas a cikin garin nan yana yawo. Bayan mun riga da mun san gaba ɗayanmu an yanke masa hukunci. A saboda haka, ina so maganan nan ta zama sirri tsakanina da kai. Saboda ko kaɗan bana so ta fita. Har sai na kammala bincikena kafin nan in sanar a zo a kama shi. Rashin hujjoji a hannuna kuma tamkar barazana ne da rashin aikina.
Dole. Tabbas biri ya kama da mutum. Dan duk wanda ke garin nan ya san cewa Abbas a gidan roƙo yake. Duk ba mu san asalinsa ba, ba kuma mu san iyayensa ba. Haka zalika ba mu san daga inda yake ba.
Na maka uzurin rashin sanin Abbas, saboda kai ba jami'in tsaro ba ne. Sannan Sadiq, shawaran da zan baka na ƙarshe shine kai taka tsantsan da shi. Ko kaɗan Abbas ba shi da tabbas.
Ki kwantar da hankalinki. In Allah da zan kasance mai baki haɗin kai dangane da aikinki. Kuma ko mama ba zan yi ƙoƙari ta san wannan abu ba. Kai, babu wanda zai san wannan zancen. Daga ni sai ke. In Allah ya yarda.
A'a. Lafiya? Na ganki wujigi wujigi gaba ɗaya?
Ina fa lafiya, wa'annan 'yan sandan sun sani a gaba.
To yanzu ke da 'yan sanda suka saka ki a gaban, me kike gaya musu? Abin da nake so da ke, irin wannan birkicewan da kike yi, da irin gaba ɗaya kina shiga wani yanayin tsoro, wani yanayin rashin gaskiya da kike yi, wallahi shi zai sa su kama ki. Shi zai sa su kama ki, kina abu kaman karkashi, kina nannaɗewa kaman maciji. Ta yaya ba za su ringa ratsa ki suna zuwa suna miki magana a gida ba? So nake in baki shawara yanzu guda ɗaya. Duk lokacin da ɗan sanda ya zo gidanki zai miki magana, ki sa idonki a cikin idonsa. Ki gaya mai duk abin da kika gaya mishi, ko da na wata 1 ne ko da na wata 2 ne.
Kar ki yadda ki bambanta magana, kuma ki kalli cikin idon shi ki ringa gaya mai magana. Idan kina nuna wannan tsoron gaba ɗaya za su zo su kama ki, in suka zo suka kama ki, wallahi ni baki san ba gaskiya. Saboda haka dama duk abin da zaki, duk yanda zaki, kar ki yadda ɗan sanda ya samu wani kalma mabambanta guda biyu a wurinki. Ko yaushe ya zama kalmar ki guda ɗaya ne.
Tom shikenan. Na gode, insha Allah zan yi amfani da shawarar da kika bani. Ya na je gidan shiru ne? Mu je in gaida su mama.
Wallahi maman ma ta fita unguwa, yanzu ma so nake in je in ɗauko ta. Mu shiga ciki, ko ruwa ne ki je ki sha ko?
Albishirinku masu sauraron waƙoƙin Hausa, musamman ma na soyayya.
Fasihin mawaƙin nan naku, wato Auwal Ango,
yana gabatar muku da sabon albam ɗinsa mai suna Sai da Ke kundin waƙoƙi ne da ya ƙunshi
Sai da Ke. waƙoƙi masu sanyaya zuciyar masoya kamar irin su Burina.
Soyayya daɗi, burin raina ya samu.
A duniyar so.
A duniyar so ni naki ne, masoyiya sani a zuciya.
Kana da ni, ni ina da kai, ya sahibi ba zan bar ka ba.
Masoyiyata.
Masoyiyata, sarauniyata a zuciyata, sanki ya shige ni, ya taɓa ɓargo da jijiya.
Zan bi zaɓina.
Zan bi zaɓina wacce ke raina, farin ciki na ce a duniyar ƙauna.
Ba mai raba mu.
Ba mai raba ni da kai, sahibi a yau a gari. Yau duniyar sanka, ni da kai nake fahari.
Na sadaukar da kaina.
Sadaukar da kaina a so, ko na mutu zan so ki rayu. In har na mace sanadinki, kalmar so za fa ta rayu.
Sumayya.
Mai suna zinariya ta, kyakkyawa kin ɗara mata. Sumayya kina a raina, san ki ya zama jinin jikina.
Maryam.
Maryam ce sarauniya, mai kyawu na idaniya.
Sai da Ke.
Sai da ke abar sona. Ke ce farin ciki na.
Kina raina.
Kana a raina, kai ne farin ciki na. Ka bani ƙauna, ni zan baka zamar soyayya.
Da kuma waƙar Tauraruwa.
Da kai mai sona, na san ba za na koka ba. Za ku iya samun waɗannan daɗaɗɗen waƙoƙin a channel ɗinsa mai suna Auwal Ango TV
da ke dandalin YouTube. Maza ku garzaya domin samun waɗannan daɗaɗɗen waƙoƙin tare da fasihin mawaƙin ku Auwal Ango. Za ku iya samun shi a kan lambar waya
090 34 28 44 88.
Kar ku manta, Auwal Ango TV yana nan a dandalin YouTube.